Jama'a, yau rashin zumunci har mun bari ɗiyanmu ma na shiga wurin gaba. Wallahi da ka iske yaya da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, rikici ya tashi, she ɗan uwan ya kira ɗiyansa ya ce, "To wane ƙanina ne, amma muna rikici, in yayi muku ku yi mai. Aha, in yayi maka kai mai." Sai sa kana zaune sai kaga ɗan ƙaninka ko ɗan yayanka yana maka maganan banza, baka gane dalili ina ya fito, ya fito wurin ɗan uwanka, shi ya gwada ma ɗansa. In yayi maka kai mai, aha, in yayi maka kai mai, ka kai wasa da shi. Jama'a, in ji Allah ya ce ba wannan ba ne, ɗauki kyakkyawan abu ka tunkuɗe mugun abin da ake ma. Me Allah ya ce mana?
جنات عدن أولئك لهم عقبى الدار.
In ji Allah ya ce wa'annan suna da kyakkyawan makoma, suna da makoma, makoma na ƙwarai, saboda irin aikin alhairi da suke aikatawa. Da wanne kuma?
جنات عدن يدخلونها.
Aljanna na zama nan da su shiga. Waɗanda ke zumunci, suke sadar da zumunci, ‘yan uwaye na gudunsu, amma sai suna ƙoƙarin jawo ‘yan uwaye saboda a zauna lafiya. In ji Allah ce na kai ku aljanna na zama, nan da ku tabbata har abadin abada. Da su dawa dawa dawa.
ومن صلح من آبائهم.
Da waɗanda suka gyara zamantakewansu a cikin ubanninmu. Ma'ana yanzu kai uba kana tare da ‘ya'yanka, she kaga gaba na tsakanin ‘ya'yanka. Menene naka? Kira ‘ya'yanka, tattara su da kai da su ku samu haɗin kai. Ka yi gyara tsakaninka da kai da ‘ya'yanka. Ka yi gyara tsakaninka da kai da ‘yan uwa, a samu gyara. In ana gaba ne a duba a gyara, a yi zaman lafiya a cikin society. Da me kuma?
وأزواجهم.
Babban problem da matanmu, hajiya kin zo aure ne, in mu family muna cikin rigima kake shiga ciki. Magana duka duka kenan. Wallahi da ka samu wata aure ta zo yi, amma ita da ta yi ruwa ta yi saki cikin maganan gidan mutane. Aure ta zo, tana in mijinta ya fita kunninta na sauraron abin da 'yan gidan ke faɗi, da an riga ta zo ta zama reporter. Kana ganin wancan ƙanwanka ko, to baka da maƙiya gidan ga sai ita. Wallahi ɗazu inda ka ji irin maganganun da take faɗi bayan ka, bari, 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 ina cikin ɗaki zuciya na na tafasa kamar in fito in kama ta da kokowa. Ta ƙulla munafinci. Yawancin mata in kuka je aure, don Allah ku zauna cikin gidan auren ku, ku bar shiga cikin maganan mutane. In kika zo kika tarar da mijinki da shi da ƴan uwa akwai rikici, ki yi ƙoƙarin ki shirya tsakanin mijinki da ƴan uwa. In ba ki iya shirya mijinki da ƴan uwa, ke ki gyara tsakaninki da ke da ƴan uwa, ba gaba da ki da ƴan uwa ba. Amma yau duka babu shi. Fitinan da ke gudana a cikin gidajenmu, majoritin wannan rikici yana fitowa ne wurin matan da suka zo aure. Ta shiga nan, ta fita nan, tana kulle-kulle wa ita ne matan so.